Littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lale marhabin da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin na namu na daga littattafan Hausa. Har yanzu muna ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na biyu, wanda Zahra'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini da Hadari su suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Firdausi ta aiki Lulu zuwa gidan ƙawarta Hafsat, inda mijinta ke zuwa, ta kawar da ita a falon ta kai toni gefe. Ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta, ta ce, "Muje Ismail ya kawo miki." Haushi da takaici ya kama Lu'ulu, suka shiga ciki. A ranta tana mamakin halayyar Hafsat. Ta dawo ta same ta tsaye ta ce, "Ki zauna mana." Ta girgiza kai ta ce, "Anti, tafiya zan yi." Ta ce, "Oh Lu'ulu'u, ko kin yi fushi ne?" Ta ce, "A'a, kawai dai sauri nake." Ta buɗe mata wata ƙofar ta fice, ba wacce ta shigo ba, saboda mai gidanta na zaune a falo. A nan muka tsaya, muka kuma saba lara ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin wannan shirin. Za ku iya bin sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu Nasarawarmu TV da kuma Shahara TV, ko kuma ku tuntuɓe mu a 08082709707.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, shekarun Lu'ulu'u kusan 4 a can, Anti Firdausi za a yi bikin ƙaninta wadda ta ci wa bikin buri, don tare ma suka je suka haɗo lefe, hatta kayan da za a sa a wajen dinner su suka siya material ɗin, suna ta shirye-shiryen tahowa Najeriya. Ta yi sa'a kuwa a cikin hutu take, ko kaɗan bata sanar da Kawu Sufi da zuwanta ba. Abbanta ya ba ta kuɗi ta sayi tsaraba don ta yi wa Baba na sama da Kawu Sufi da su Maɗiya. Da lokacin zuwansu ya yi, suka taho ƙasarmu mai albarka. Sun sauka a gidan abbanta da ke Gadon Ƙaya. Gidan ya yi matuƙar tsaruwa, dama a waje gano ginin aka yi masa. Washe gari suka isa bakin kasuwa cikin garin birnin Kano, can makwarari inda gidan su Hajiya Firdausi yake. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki ihu da murnar ganin Anti Firdausi. Gaba ɗaya sun yanyame su, nan da nan aka cika su da kayan cima, da yake bikin saura sati ɗaya, da yake bikin saura sati guda, kuma auren zumunci ne za a yi da amarya da ango, duk 'yan gida ɗaya ne. Suna gaisawa da Lu'u-Lu'u ta waya, amma sai yau suka taɓa ganinta. Sun nuna mata ƙauna da soyayya ƙwarai. Bayan zuriyar su Kawu Sufi, babu jama'ar da suka sota kamar 'yan uwan Anti Firdausi. A nan suka yi ni. Washe gari a Ƙofar Mata suka yi ni gidan su Abba, su ma sun sota. Gaba ɗaya 'yan matan gidan su Anti Firdausi sun so a barta, amma abbanta ya ƙi. Ita kuwa mahaifiyar Abba ta nuna mata ƙauna, don ji take kamar ɗiyan Muktar ɗin ta cikinta ne. Lulu har kuka take yi tana cewa ina ma a ce Hajiya Fati ke ƙaunarta haka, don anti da Abba ne kawai suka tafi, ita tana tare da hajiyan Ƙofar Mata. Sai da ta kwana 2 abbanta ya koma da ita. A falo ta samu abbanta, ta samu guri ta zauna, ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi ne barista?" Don haka yake kiranta in ya so raha. Ta ce, "Abba, ina so na je na gaida Alhaji da Abba."
Ya yi dariya ya ce, "Kima kawai ci abinki, baya nan, amma yau zai dawo da yamma, ki shirya ki je can Gwale ki gaida Baba na Sama." Da tsalle ta tashi tana idar da sallar la'asar, ta shirya cikin wata sufa ɗinta riga da siket, ɗinkin ya haɗe sosai, ɗaurin da ta kafa ya matuƙar karɓar ta, ta yi kyau sosai, ta ɗaura farar after dress, wani dandashashen takalmi da jaka ta saka, gilas ɗin idonta ya yi mata kyawu, ta zuba kayan tsaraba bayan boot da kanta ta tuƙa motar. Bata ɗauki lokaci sosai ba don magarin Kanon akwai cunkoso sosai, a haka ta isa Gwale, zuciyarta ta kasu, wa ya kamata ta so magani, Baba na Sama ko Kawu Sufi? A hankali ta ƙarisa gidan kakanninta, gidan da ta yi ƙuntacciyar rayuwa, gidan da ta sha wahala ainun. An yi wa gidan sabon fenti, ta yi hon aka buɗe mata gate, ta yi fakin, ta daɗe kafin ta fito daga motar. Don sai da ta gabatar da addu'o'i na musamman ta fito, can ta hango Baba na Sama a kan kafet, ya gida yana jan carbi. Tana hawa a hankali ta iso gurin ta yi sallama, cikin kaɗuwa ya ce, "Ya salam." Ya miƙe zaune, ta zauna tana fara'a, bakinsa ya kasa rufuwa. Sai hamdala yake yana kuma yi wa Muktar addu'a. A hankali hawaye ringa zuba a fuskarta saboda rauni da zuciyarta ta yi. Ta buɗe jakarta ta ɗauko hankaci ta goge fuskarta, ta zauna tare da Baba na Sama yana tambayar ta, tana ba shi amsa, ya ce, "Lu'u-lu'u, ki ce yanzu da lauya nake zaune." Ta ce, "Eh baba." Ya yi dariya ya ce, "An gaishe da barista Lu'u-lu'u." Suna zaune suna ta hira, Ma'aruf ya iso ya gaida Alhaji, ya ci gaba da kallon kyakkyawar halittar ta, ta ce, "Kawu Ma'aruf, ba dai baka gane ni ba?" Muryar mai sanyi ta ratsa shi, ya ce, "Lu'u-lu'u." Ya miƙe ya yi ciki da gudu, nan da nan fa suka fito gaba ɗaya, sun kaɗu da gani yadda ta haɗu. A lokacin su Maɗiya suna gidan gaba ɗaya sun haɗo mata, yayin da kishin ganin irin haɗuwar da ta yi ya rufe Rafiya, tana wani irin kallo kamar ta ga wani abun kyama. A haka suka shiga cikin gidan. Tana tsaye a tsakar gida bata shigo ko ina ba, tana tambayar Hajiya, aka ce tana ɗaya gidan. "Ki shigo mana," in ji Hajiya Rahama. Ta ce, "A'a, ku bar ni a nan tsakar gida ya fi iska." Maɗiya ta ce, "Kawu Sufi ya san kin zo?" Ta ce, "A'a, gidansu dai zan je, daga nan na gaida inna, bari na shiga wajen Hajiya." Suka raka ta, tana zaune ita da baƙi. Mutuwar tsaye ta yi ganin Lu'u-lu'u, ta durƙusa tana gaishe ta. "Eh, baƙin Turai, yaushe a garin?" Ta ce, "Mun kwana biyu." "Kun kwana biyu, amma sai yau kika ga damar zuwa?" Ta taɓe baki. "Ba dai sake wato suna, can ɗin ma dai kara ki aka yi." Rafi'a ta ce, "Wallahi kuwa, can ɗin ma kara ki aka yi, duk wannan fankamar banza ce, dan dai mun san asali, ɗan tsakar gida ce, mara asali da tushe." Wayarta ta soma ruri, ta kara ta ce, "Abba, ina Gwale, in Allah ya yarda bayan sallar isha zan dawo." Ta daɗe tana saurara ta ce, "To Abba." Ta miƙe ta juya cikin juwa, Hajiya ta ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Ina zuwa." Maɗiya ta biyo ta tana ba ta haƙuri, sai a lokacin hawaye ya zubo mata, ta ce, "Wallahi babu komai." Ta je ta buɗe motarta, ta fito da tsaraba ta kai wa Baba na Sama, turaruka ta kawo masa da agogo, ya yi murna sosai, kowa ta bashi, ta ba wa Maɗiya nata, ta kai wa Hajiya nata a wulakance ta karɓa, ta ce, "Kina nufin ba za ki kwana a nan ba?" Ta ce, "Abba na ya ce in koma, biki muka zo." Nan fa Hajiya Fati take ta ruwan bala'i. "To kina nufin ba za ki je ki kai da Uwaila ba?" "Abba bai ce na je can ba, amma kafin mu tafi zan je." Rafi'a ta ce, "Kin san shi fa marikin nata munafiki ne." Lu'u-lu'u ta kalli Rafi'a ta ce, "Kin ga ki kiyaye ni, ke fa ba 'yar mutunci ba ce, don ma baki san mutunci ba wallahi, yanzu ba da ba ce, zan keta miki mutuncinki." Ta barta baki a buɗe ta juya. Ita kanta Hajiya bata iya cewa komai ba, ta fito ta shiga gidan Baba na Sama, suka yi sallama, ya ce, "Lu'u-lu'u, ki je can gidan su Sufi, ki rage abin da kika kawo min, ki kai musu." Ta ce, "A'a baba, da nasu." Alhaji ya ce, "To sai yaushe?" Ta ce, "Jibi zan dawo mu gaisa." Ya rako ta har bakin mota, ta hau tana ƙoƙarin tada motar. Maɗiya ta ƙaraso ta ce, "Bari na raka ki gidan naku, gobe sai na dawo." Ta ce, "Hajiya ta amince?" Alhaji ya ce, "Ku je mana."
Ta shiga, ta tada mota suka nufi gidan su Kawu Sufi. Bishiyar ƙofar gidan a cike take da samari. Ta buɗe murfin motar, gaba ɗaya idanunsu yana kanta. Ta rufe motar, ta juya ta shiga gidan, tana sallama inna ta amsa ta shiga. Inna ta ce, "A a, maraba lale, ina da manyan baƙi." Ta kawo mata ruwa cikin sabon kwanon sha, suka gaisa tana tambayar ta bayan rabuwa. Kawu Sufi ya shigo da gajeriyar sallama yana faɗin, "Ina gashi sauri nake." Lu'u ta sun yadda kai, bai san ko wace ce ba, amma ya shaƙi ƙamshin turare mai tsananin ƙamshi da daɗi. Madiya ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau Madiya, dama kina zuwa sada zumunci?" Ya saci kallon lu'u-lu'u, ta ɗago kai ta saki murmushi, ta sunkure da kai, ya saki labulen ya mutsutsuka idanunsa. Inna ta fice tana murmushi, gabanta ya sunkuya ya ce, "Da gaske idanuna ba gizo yake ba?" Ta sake ɗago ido a karo na biyu, ta sunkuyar da kai, ta ja mayafinta ta kare fuskar ta. Ya ce, "Imagine, lu'u-lu'u love, da gaske idaniyata ke take kallo?" Ta ce, "Kawuna, ina yini?" Ya ce, "Lafiya lu'u love, yaushe a gari?" Ta ce, "Ina jin za mu yi sati da zuwa." Fuskarsa kawai zaka kalla ka san bai ji daɗin abin da ta faɗa ba. "Kawuna, fushi kai?" Ya ce, "A'a, ban ji daɗi ba ne, ya kamata a ce kin kira ni kin faɗa min, ai da tuni na je." Ta ce, "Ai min afuwa." Ya ce, "Daɗina da ke, ke simple ce, ba kya ja, har kin ba da haƙuri?" "Kawuna, ya za a yi na ja da kai?" Ta dubi agogon hannunta ta ce, "Kar mu ɓata maka lokaci, lokacin sallah ya yi, bari mu ma mu yi alwala." Ya fita, su kuma suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun yi danne, inna ta kawo musu abinci, tuwon dawa miyar kuka, ya sha nama duku-duku ga man shanu. Maɗiya ta ce, "Lulu, za ki iya cin tuwo kuwa?" Ta ce, "A can ma muna yi, domin Abba ya fi son abincin gargajiya a kan na gwangwani." Inna ta shigo, "Au, ba za ku ci abincin ba?" Ta ce, "Ai mun ƙoshi." Inna ta ce, "Gidanku, wato kunya kuke ji, kin manta gidan kakanninki ne?" Ta yi murmushi, suka ci abincin sama-sama, suna wanke hannu Kawu Sufi ya shigo, nan dai suka soma hira, sai da ta duba agogo ta ga 10:30 ta miƙe. "Maɗiya, ta so mu tafi, mun yi dare." Suka fito, Kawu Sufi ya karɓi makullin motar, shi ya tuka su har zuwa gida. Ta shiga ciki, ta ga anti a zaune, ranta duk a jagule, ta ce, "Anti, lafiya? Haba, don kin tayar ma mutane da hankali, abban ki yana ta faɗa." Ta ce, "Ki haƙuri anti, ni ma ban san lokaci ya ci haka ba." Anti ta ce, "Shi ne kika yi tuƙi da daddare ko?" Ta ce, "Ba ni na yi ba, Kawu Sufi ne ya rako ni, kin ga tare muke da Maɗiya." Sai a lokacin ta kula da Maɗiya ta ce, "Anti, in shigo da shi ku gaisa?" Ta ce, "Shigo da shi." Ya shigo cikin natsuwa da kamala irin tasa wacce tun fil azal a jininsa ne. Kasan kafin ya durkusa ya gaida ita, ta amsa a mutunce cikin jin nauyi da kunya tun da suriki ne. Sun yi hira ba ta yi tsayi ba, Abba ya shigo, ya ƙaraso ya miƙa masa hannu, amma Sufi ya ƙi amsa. Ya rusuna sun gaisa tare da tambayoyi, shi kuma ya bashi labari. A nan ne ma ya ji ashe Sufi lecturer ne a ABU Zaria. A gaskiya Alhaji Muktar ya yaba da halayyar Sufi don ya amince da zaɓin ɗiyarsa, ga shi dama da sanayya a tsakanin zuri'o'in. Ita kanta Anti Firdausi ta san Lu'u-Lu'u ta yi miji na kere sa'a. Nan dai Abba ya ce ya tashi ya tafi saboda 12 saura kar ya haɗu da matsala a hanya. Sai da ta raka shi farfajiyar gidan sun yi sallama akan sai zuwa gobe. Kwata-kwata daren yau Maɗiya da Lu'u-Lu'u ba su yi wani bacci ba domin hira ce ta bayan rabuwa suka yi. A yanzu Maɗiya na son yar uwarta tsakani da Allah, domin san ba ta ɗaukar duk wata huɗuba daga Hajiyan Gwale domin abin baya burge ta. A yanzu ita ma tana karanta English ne a BUK Kano, yayin da ta ji Rafi'a na karatun NCE a FCE Ƙofar Famfo Kano, yayin da Rabi'a ke final year. Ita kuwa Baɗiya na JSS 3, ita kuma ta faɗa mata tana karantar law ne. Sai da suka yi sallar asuba sannan bacci ya kwashe ta, sai da anti ta zo ta tada su suka yi wanka suka shirya. Misalin ƙarfe 4 Kawu Sufi ya zo, dama ta faɗa wa Abba za ta je islamiyyar su, ya kuma amince. Tare suka je, ta samu makarantar ta ci gaba domin da yawan malaman bata san su ba, wasu ma sun rasu yayin da wasu suna nan. Nan nai ta yi wa malaman alheri a matsayinta na ɗalibar da ta shiga kundin tarihin makaranta, don a ofis ɗin makarantar akwai wani katon lamination ɗin hotonta.
Suka kammala ya kai su yawo, suka ɗan zaga garin Kano, sai dab da magariba ya dawo da su. Yau tun safe suka nufi gidan su Anti Firdausi inda ake kamun Sumayya wanda aka yi a Kabo Guest Inn. Washe gari aka yi ƙunshi, ranar Asabar aka yi Mother's Day a Daba Hotel, washe gari Lahadi za a yi dinner. Tun la'asar suna tare da Kawu Sufi, yar iya yi Rafiya duk sun halatta, haka Momi, don sai a nan suka haɗu, kuma abbanta shi ya hana ta zuwa don ya dawo kusan kullum suna tare da Abba a gidansu kuma tare suke fita. Dan dama idan dai Abba Muktar ya sauka Najeriya, duk inda za shi tare da abbansu suke. Kawu Sufi yana zaune yana yi mata ƙorafi kan yawan kallon da matasa ke yi mata, ta ce, "Kawu, kaga wanda ya tunkare ni?" Ya ce, "No, ban gani ba, amma na san dan an gan mu tare ne." Madiya ta fito da leda ta ce, "Lulu, gashi, in ji Anti Firdausi, ta ce na kawo miki, ki ba wa Kawu Sufi." Ta karɓa ta duba ta ce, "Kawu, ga ankonka na dinner." Ya ce, "A ina za a yi ne?" Ta ce, "A Royal Tropicana." Ya ce, "Ok." Ta ce, "Ka san ita take ɗaukar duk wani ankon da aka yi." "Ok, to ƙarfe nawa?" Ta ce, "10." Ya ce, "To shike da mu haɗu a can." Ta ce, "A'a kawu, rufa min asiri, ka san ban saba shiga irin gurin nan ba, ka zo mu wuce tare, zan karɓi mota." Ya ce, "To shikenan, sai na iso." Sai wajen 10:30 suka isa wajen, komai an yi shi bisa tsari, amma Lulu ta kasa saka net ɗin a kanta, yana hannun Kawu Sufi, don ko da ta saka ankon sai da ta ɗora after dressing kalar material ɗin, duk da haka ta ɗau hankali, baka jin komai sai tashin kiɗa, inda muryar Sadi ke fita tare da Murjanatu 'yar baba wacce suka wake ango da amarya, yayin da 'yan mata rantsatsu sai rawa suke bisa tsari. Abokan ango kuwa da dangi sai liƙi suke. Lulu tana zaune ita da Kawu Sufi suna fira, ya tsokane ta ya ce, "Lulu Lova, tashi ki ɗan taka mana." Ta ce, "Kawuna, in ka gani a lahira kai ne aka yi, ban sani ba." Dariya ta kama shi, ji ta yi an dafa kafaɗunta, juyowar da za ta yi ta ga mutum a tsaye a kanta, ko mutuwa ta yi ta dawo ba za ta manta shi ba. Nawaf Harazimi. Sam bai gane ta ba, ya zama ƙato sosai, ya yi teɓa, ya daɗa fari, alamar a huce yake, ga tumbi ya ajiye. Ta yi tsaki cikin harshen Larabci ta ce, "Kawu, ka gane wannan azalumin Nawaf wanda ya mare ni a makaranta?" Ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, "Ya aka yi, malam?" Cikin isa ya ce, "Tun da kuka zo ka hana yariyar nan sakat, mu ma fa muna son fa mu shigar da gaisuwar mu." A cikin harshen Turanci ta ce, "Nawaf, baka gane ni ba ne? Ni ce Lulu mai idon mayu, ‘yar karuwa, ‘yar tsakar gida, ko ka manta ni?" Daidai lokacin ta hangi Anti Firdausi na yi wa ango da amarya liƙi, saboda haka ita ma ta ɓalle jaka ta shiga yi masu, yayin da Kawu Sufi shi ma yana yi mata. Waje ya ɗinke, kowa na yi, mawaƙa kuwa sai waƙar su suke. Sai ƙarfe 1 aka kammala, ta ba wa Kawu Sufi makullin mota ta bi Anti Firdausi. Ranar Litinin aka kammala biki, aka kai amarya Abuja inda ango Abdulkarim ke aiki. Lulu suna zaune ita da Baba na Sama suna hira, yake tambayar ta wai me tsakaninta da Sufi. Ta sa hannu ta rufe fuskarta, a nan take ta faɗa masa ta zo su yi sallama, ranar Asabar za su koma. Ta ce daga nan sai Zambulo za ta yi wa Maɗiya sallama. Nan dai Baba na Sama ya kawo kilishi mai yawa ya bata, ya ce, "Gashi kya yi muku tsaraba." Ta yi godiya ta fito suka haɗu da Ma'aruf, ya ce, "Ina zuwa?" Ta ce, "Wajen hajiyanku zan je." Ta shiga suka gaisa, ta ce, "Na zo na yi sallama, zan koma jibi." Ta ce, "To, Allah ya kiyaye hanya." Ta shiga ɗaki, abin mamaki sai ta fito da yaji, "Gashi ki kai wa Firdausi." Ta karɓa ta yi godiya. Ma'aruf ya yi dariya ya ce, "Hajiyarmu kenan." Ta harare shi. Lulu ta fito ta samu Alhaji tsaye yana jiran su, ta nuna masa abin da ta bayar, ya yi murmushi yana ta yi mata nasiha da ta kare mutuncinta, ya ce ta je ta yi wasu inna sallama. Ta shiga gidan suka yi sallama, ita ma ta bata man shanu soyayye. Daga nan ta nufi gidansu, tana ƙoƙarin shiga gate ɗin gidansu wata mota ta fito, sai ta ga ashe mami ce za ta fita. Ganin ta yasa ta tsaya ta leƙo ta ce, "Ki jira ni, yanzu zan dawo, abbanki yana nan." Ta shiga ta yi fakin, tana shiga 'yan aikin gidan suka shiga murnar ganinta, ta gaggaisa da su.
Ta shiga, Maɗiya ba ta nan sai Rafiya, ko kallonta ba ta yi ba, saboda haka kawai sai ta yi ɗakin abbanta. Yana zaune yana karatun jarida, ganin ta yasa ya rufe. "Lulu, ke ce tafe?" Ta ce, "Na zo yi wa su mami sallama." Ya ce, "Kin kyauta, sai dai ta fita." Ta ce, "Mun haɗu, ta ce na jira ta." Nan dai suka yi hira irin ta ɗa da mahaifi. A gaskiya Ahmed babu abin da zai wa Mukutar ya biya shi sai dai addu'a, domin ya riƙe masa Lulu da gaskiya, rukon da tun da ta taso bata samu gatansa ba. Sun jima suna fira, sannan mami ta dawo ta yi sallama da su akan da yamma za su zo su ma. Ta fito da niyyar fita, ta samu Nawab shi da Rafi'a zaune akan fararen kujeru. Ganinta yasa ya taso, yayin da Rafi'a na take masa baya, ya tsaya daidai ƙofar motarta inda za ta buɗe. Ta ce, "Malam, matsa na shige." Ya ce, "Baki isa ba." Ta ce, "Nan fa ba school ba ne, kana gidan ubana ne." Ya ce, "Eh, ashe ‘yar karuwa ta yi baki?" Ta ji wani abu ya tokare mata zuciya, ta ce, "Tabbas in za ka shekara 100 baka ga mutum ba, kuna haɗuwa tambaye shi halinsa. Kai ka girma har yanzu baka shiryu ba. Ya haɗi kallahu." Ya ce, "Amin, idan da gaske kike." Ya kai hannunsa kafaɗarta ya ce, "'Yar karuwa, da alama ke ma kina taɓawa, ko da yake gado ba karambani ba." Ita kanta bata san sadda ta ture hannunsa daga kafaɗarta ba, ta yarfa masa mari, ji kake ƙau, gaba ɗaya ya rikice. A tarihin rayuwarsa babu yadda ta taɓa yi masa haka, ko da can, bare yanzu da yake ganin kansa ya zama big boy. "Tabɗi, lallai yarinyar nan kin raina wa kanki wayo, kin ɗebo ruwan dafa kanki." Kafin ya watsake, ita tuni ta ja motarta ta bar shi da Rafi'a suna tunani. Nawab ya ce, "Amma yarinyar nan ta ɗauki bashi, sai ta yi da na sani, don sai ta raina kanta. Ni kai ta yi wa kanta kamata, wallahi sai na ɗau fansa, ba zan ƙyale ta ba." Rafi'a ta ce, "Big boy, na san gidansu, kawai ka sa su Hishman su ɗauko maka ita." Haushi ya ishe shi ya ce, "Dalla can rufe min baki tun kafin na huce a kanki." Ta san hali, saboda haka ta yi cikin gidansu don Nawaf ya zane ta ba wani abu ba ne.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Sani salo da yin waƙa, daɗin shiri ya saka na yi waƙa.
Masu saurare, ga shi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya a nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na Darajar 'Ya'yana kashi na biyu, wanda Zahra'u Baba Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Hussaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi da kuma Muhammadu Muhsini Cinda da ke garin Hadari suka aiko da littafin don karanta ko masu saurare. Kuna iya bin YouTube channel ɗinmu domin samun waɗansu shirye-shiryen Nasarawanmu TV da kuma Shahara TV a yanar gizo-gizo, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08082709707. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa NBS da ke garin Kefi, na kuma ƙarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi. Bi salam.
Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya. Daga littattafai na Hausa. Suna Sani Salo mai waƙa, ina tare da Abubakar Kyari a cikin shirin daga.